Rayuwar Maryam kashi na biyu. Kada ku manta ku biyo mu a tashar nan tamu ta Tauraro Hausa TV. Ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin domin samun labarin akai-akai. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Maryam ta ci gaba da cewa, abin da ya sa kuka ga hawaye na fitowa daga idanuwana idan na tuna da wasu abubuwa guda biyu wayanda ba zan taɓa mantawa da su a rayuwata ba. A duk lokacin da na tuna da su, duniyar nan takan zame mun duhu, duk wani nau'in farin ciki sukan yi ƙaura daga gare ni. Nakan shiga yanayin damuwa mara misaltuwa, har wasu lokutan nakan ji kamar in kashe kaina domin ban ga amfanin zamana a nan duniya ba, ba tare da su ba. Duk lokacin da wannan tunani ya zo min, nakan tuna da makomar musulmin da ya kashe kansa. Duk musulmin kirki ya yi imani da ƙaddarar alkhairi da ta sharri. Waɗannan abubuwa guda biyu ba wasu ba ne illa mahaifiyata. A duk lokacin da na tuna da ita, irin mutuwar baƙin cikin da ta yi yakan saka ni tsanar mahaifina. Nakan shiga yanayin ruɗani mara iyaka. Abu na biyu da yake ƙara tayar min da hankali yakan sa in zub da hawaye, nakan kasa yin komai domin nakan tuna da ranar babban farin cikinmu daga bisani ya koma baƙin ciki, shine farin cikin ruhina. Jigon rayuwata, gatana, shine wanda ya zame min haske lokacin da nake cikin duhu, shine wanda ya zame min farin ciki lokacin da nake baƙin ciki, shine wanda ya so ni a lokacin da kowa yake ƙina, wato Muryarta ta kama rawa, sannan wani sabon kuka ya ƙara ɓarke mata wanda har ya fi na farko, sai da ya janyo hankalin Gwaggo mai abincin gayu kallon wajen da suke zaune. Ta yi da sauri ta taso ta zo wajen 'yan matan nan. Ga Gwaggo ta ƙware wajen iya masifa, ta fara da cewa, ka ji min yaran zamani da iya shege, tana cikin zaman zamanta lafiya lau, kun zo kun sa ta kuka, me kuka yi mata? Kun san irin alherin da take da shi kuwa? Kun ji yara za su jawo min ma. Maryam ta tashi kawai ta yi tafiya da gudu daga cikin shagon abincin. Tsaye motar take, wanda ba wanda ya san wanda ke cikinta, kasancewar baƙaƙen gilashi ne a jikin ƙofar motar. Fitowarta ke da wuya, ta nufi tsallaken titi zuwa inda ta yi fakin ɗin tata motar. Gwaggo mai abincin gayu ta ci gaba da yi musu masifa da cewa, ga irin ta nan ai, abincin ma kun hana ta ci, ballantana ta yi min alherin da ta saba yi min, sai kun bi. Ƙarar ihun da suka ji ne ya sa suka ji waje da gudu domin ganewa idonsu abin da yake shirin faruwa. Suna fitowa, Maryam suka gani kwance cikin mawuyacin hali, sannan suka mai da dubansu zuwa motar da ta buge Maryam domin ganin wanda ya yi wannan aika-aika, amma ba su iya ganin komai ba kasancewar baƙaƙen gilashi da ke jikin motar, kuma nombar ba plate number balle su ɗauki nombar motar, har motar ta sha kwana suka daina ganinta. Ba tare da sun sami makama da za su iya gane motar ko mai motar ba, suka ɗauki Maryam suka nufi asibiti. Dr. Abdulaziz babban likita ne wanda ya ƙware wajen gudanar da aikinsa, kusan in ce duk likitocin sa'anninsa da wanda suka girme shi da wanda suka yi jika da shi, domin ya fi su iya aiki nesa ba kusa ba. Dr. Ezad ne kanta domin ceto rayuwarta daga mawuyacin halin da Maryam take ciki. Sai da aka sami kusan sa'a 3 sannan Maryam ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Buɗe idonta ke da wuya, ta ƙwalla wani uban ƙara, wayyo na shiga uku. Da namiji ya ceci rayuwata gara mutuwata ta fi min alheri.
Da ƙarfi ta fizge robar ruwan da ke jikinta domin ta tashi daga kan gadon asibitin. Abin da ya yi matuƙar tayar musu da hankali kenan, haɗe da mamakin jin wannan furuci da ta yi. Ta yunƙura za ta tashi, jiri ya ɗibe ta, ta faɗi ƙasa sumammiya. Abin da ya ƙara tayar musu da hankali kenan, cikin sauri suka ɗauke ta domin mayar da ita kan gado. Dr. Ezad ne yake ta ƙoƙarin ceto rayuwarta a karo na biyu, wanda shi kansa bai da tabbacin samun nasara a wannan karan. Sai da ya ɗauki tsawon minti 53 kafin ya samu damar shawo kan matsalar nan. Take yi wa Allah godiya kan wannan nasarar da ya samu, sannan ya mayar da duban shi zuwa fuskarta. Ya daɗe yana kallonta har ya fara rayawa a zuciyarsa abin da ya yi shekara da shekaru yana nema, domin ta yi daidai da irin matar da ya zana a rayuwarsa yana son ya aura. Dogon numfashin da ya ji ta yi shi ne ya katse tunanin shi, ya fita daga ɗakin da sauri gudun kar abin da ya faru a farko ya sake afkuwa. Tashin ta ke da wuya, ta duba gefenta. Wata ma'aikaciyar asibiti ce ta gani tana yunƙurin sanya mata robar ruwa. Ta mayar da kallonta zuwa ɗaya ɓangaren, Zainab ce da Sa'adatu, sannan Gwaggo mai abincin gayu da sun tsaya curko-curko. Da sannu suka fara mata, sai ya jiki ya biyo baya. Maryam ta fara da cewa, "Ku ɗauke ni ku mayar da ni gida domin ban jin zan iya zama a wannan asibitin." Haƙuri suka yi ta bata, da ƙyar suka samu suka shawo kanta ta haƙura da sharaɗin ba za ta wuce kwana 2 ba. Dr. Ezad bai tsaya ko ina ba sai ofis ɗinsa. Abin da ya fara rayawa a zuciyarsa shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tabbas ya ga matar da ta dace a rayuwarsa, domin irin matar da ya daɗe yana nema ya aura kenan. To abin mamaki kenan a nan shine ita wannan baiwar Allah menene dalilinta na ƙin maza? Wani laifi maza suka yi mata wanda har ta ji ta tsani maza? Lallai duk girman laifin da maza suka yi mata bai kamata ta tsane su ba, duk da ban san laifin da suka yi mata ba. Sannan ai laifin wani baya shafar wani. Tabbas cikin ƙanƙanin lokaci soyayyarta ta fara kama min zuciya, domin ba zan iya haƙuri wannan damar ta wuce ni ba. Don haka idan har na bari wannan ta wuce ni, to wallahi ban san ranar da zan ƙara haɗuwa da wata makamanciyarta ba. Lallai duk yadda za a yi sai na ji dalilin da ya sa ta tsani maza, sannan in kawar da wannan ƙiyayyar, in zame mata haske a rayuwarta domin ta gane ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Tun daga wannan lokaci Dr. Ezad ba shi da wani aiki da ya wuce zuwa ɗakin da Maryam ke kwance domin leƙenta ta windo. Yakan manta da aikin da ke gabansa, wanda wannan dalilin ya sa har wasu suka fara ƙorafi gare shi, amma bai damu da su ba, bai damu da abin da suke cewa ba. Sai da Maryam ta shafe sati ɗaya a asibitin tana samun sauƙi sosai, sannan suka nemi sallama. Maganar sallamar nan ba ƙaramin tayar masa da hankali ya yi ba, domin har yau bai sami biyan buƙatarsa ba, bai san dalilin da ya sa ta tsani maza ba, ballantana ya share mata hawayenta tare da gabatar mata da kanshi. Maryam na zaune tare da Goggo da kyawawan 'yan matan nan guda biyu, wato Zainab da Sa'adatu. Goggo ta fara da cewa, "Oni 'yan nan, kin ga kuwa wanda ya buge ki ko tsayawa bai yi ba, guduwa ya yi. Wannan zalunci har ina?" Abin da ya yi daidai da zuwan Dr. Ezad kenan domin kawo musu katin sallama. Murmushi kawai Maryam ta yi tare da cewa wannan karan ma Allah bai ba su sa'a ba. Da jin haka Dr. Ezad ya ja birki domin jin abin da Maryam za ta ce. Da sauri suka tare ta da cewar, "Daman kin san su ne?" Ta ce, "A'a, ban san su ba, ban san wanda yake farautar rayuwata ba. Wannan ba shi ne farko ba, wannan shi ne karo na uku, amma duk Allah bai ba su sa'a ba. To ke kuwa Maryam, me kika tare musu suke son ganin bayanki?" Maryam ta ce, "Tun da yau Za a sallame ni. Idan Allah ya kai mu gobe ƙarfe 9, ku same ni a gidana in ba ku tarihin rayuwata daga farko har ƙarshe domin sanin abin da ya sa na tsani maza baki ɗaya.